Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 14. Bayan ta idar da sallah ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗinta, ta fidda wani pencil skirt black da rigarsa shi kuma white da black cap. Sosai skirt ɗin ya fidda shape ɗin mazaunanta don ya kame ta. Shi ma rigar ya kame ta, ya fidda shape ɗin na shanunta, wadda ake iya gani ta saman rigar. Takalminta na yawon gida ta ɗauko ta sanya, ta feshe jikinta da turare, sannan ta ɗau wayarta ta fito, don yunwa sosai take ji. Shigowarsa kenan ya hango abinci kan dining. Rabonsa da cin abincin kirki ya mance, kullum cikin shan kofi yake. Haka kawai ya ji yana sha'awar cin abincin, don yunwa yake ji ba na wasa ba. Zuwa ya zauna kan dining ya buɗe food warmer ɗin. Jollof rice ne da ya ji kayan lambu, sai tashin ƙamshi yake. Ɗayan kuma grilled fish ne, da chips ga kuma pineapple juice mai sanyi. Miyau ya haɗiye, sai kuma ya zauna kamar ya fasa cin abincin. Ya ce a ido gwanin sha'awa, a baki kuma Allah kaɗai ya san wani shirme aka yi. Plate ya ɗauka ya yi serving kansa, shinkafa da kifi haɗi da chips ɗin. Bismillah ya furta ya fara cin abincin. Ido ya ware, bai yi tsammanin sosai abincin zai yi daɗi ba. Zai iya cewa ma tun da yake bai taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan ba. Ci yake yi yana kurɓar juice ɗinsa, shi ma ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Bai san lokacin da ya cinye har ya ƙara wani ba. Ga abincin ba da yawa ba, daidai cin mutum ɗaya ne, haka ya cinye tas ya cinye kifin. Ji ya yi ma kamar abincin bai ishe shi ba. Tagumi yayi yana kallon kular, ina ma abincin ya dawo, don gaskiya ya yi masa daɗi. Fitowar Nur kenan daga ɗaki, har ta iso falo bata daina mamakin ganinsa akan dining ba. To me yake yi a wurin? Ƙarasowa wurin ta yi, don ita fa yunwa take ji ba za ta wani ji kunyarsa ta gudu a wurin ba. Kallon ta yayi ƙasa-ƙasa. Yau kawai ya ji ta yi masa kyau, ko dai don ya daɗe bai ganta ba ne. Ko kallonsa ba ta yi ba. Ta ja kujera ta zauna har da ɗaukan plate ɗinta za ta ci abinci. Abun mamakin da ta gani ya sa ta miƙewa tsaye tana kallonsa da plate ɗin da ke gabansa. Ai ko ba a faɗa mata ba, ta san shi ya cinye mata abinci. Ƙafa ta fara bubbugawa a ƙasa, tana magana ƙasa-ƙasa cike da shagwaɓa da bata ma san tana yi ba. Shi kuwa kallonta kawai yake yi, sai ya ji shagwaɓan ya burge sa. Tsakaninta da Allah take yi har da ɗan guntun ƙwallonta a ido. Ta ce, "Kawai kawai mutum ya yi abincinsa, an wani zo an cinye masa tsabar mugunta irin na wasu. Ni yanzu mai ake so na ci don Allah?" Miƙewa ya bar mata wuri. Yau kawai ji yayi ba zai iya bata amsa ba, don ya san shi ne da laifi. O Allah, ashe daɗi ne ke ta wuce sa a baya? Gashi gobe zai tafi. A yanzu kan baya jin akwai wani abincin da yake buƙata sama da nata. Kuka Nur ta zauna tana yi don ba ƙaramin baƙin ciki ya cusa mata ba. Wato ma a duke ta a hana ta kuka? Da ta ga kukan ba zai tsinyana mata komai ba, ta miƙe ta kwashe plate ɗin da ya ci abincin ta wuce kicin da su. Indomie ta ɗora a wuta, don ba ta jin za ta iya girka wani abu mai wahala. Bayan ta gama ci, ta koma ɗaki ta kwanta tana jin fushinsa a zuciyarta. Oga Aryan dan kunya bai ƙara dawowa gidan ba, sai kusan 10 na dare, lokacin Nur har ta yi bacci. Ya so a ce ya ƙara ganin wani abincin kan dining. Shi ba ma abocin cin late night food ba ne, amma tabbas in ita ce ta girka zai ci hani'an. Wucewa ɗaki ya yi watsa ruwa, ya yi shirin bacci. Tunanin wannan envelope ɗin ne ya faɗo masa. To ya zai iya bata tunda ba magana suke yi ba? Wani idea ne ya faɗo masa. Slippers ɗinsa ya sanya ya ɗau envelope ɗin ya fito daga ɗakinsa. Kamar zai yi knocking, sai kuma ya fasa ya buɗe ƙofar a hankali ya shigo. Kan gado ya hange ta ta yi ɗaiɗai tana bacci. Wasu arnan kayan bacci ne a jikinta. Gown mai shara-shara, babu abin da baya nunawa a jikinta. Babu haske a ɗakin, illa hasken bedside lamp. Ga gashinta da ya watse kan filo gwanin sha'awa. Ya ɓata kusan mintuna 10 yana ƙarewa kowane sassa na jikinta kallo. Haka kawai ya tsinci kansa cikin wani mugun kasala. Kai ya fara girgizawa, a zuciyarsa ya ce, "Muhammad Aryan, control yourself." Envelope ɗin hannunsa ya ajiye akan bedside drawer ɗinta a hankali, ya juya ya fice daga ɗakin. Ko da ya koma ɗaki kasa bacci ya yi, hoton jikinta ne ke ta yawo a ƙwaƙwalwarsa. Ashe dama ba ciko ba ne? Ashe na ainihi ne? Lallai tana da tarin baiwa. Ga iya girki ga shape. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke sa. Cikin baccin ma wani mafarki ya yi da ya sanya shi miƙewa da sauri yana addu'a. Wandonsa ya taɓa ya ji sharkaf ya lalace.
Gefen sajensa ya shafa tare da sakin murmushi, ya ce, "Aryan, what's wrong with you?" Miƙewa ya shige toilet ya wankan tsarki da alwala. Nafila ya duba agogonsa ya ga ƙarfe 5 saura. Miƙewa ya fara shiri don jirgin su ƙarfe 6:30 zai tashi. Three pieces suit coffee brown ya sanya, na cikin kuma milk sosai, ya yi masa kyau. Turare ya fesa, sannan ya ɗau wayoyinsa da ɗan ƙaramin trolley ɗinsa ya fito. Kallon ƙofar ɗakin ta ya yi har na kusan mintuna kamar mai jiran wani abu, sannan ya juya ya fice. A bakin gate ya tadda direba ɗin Ummi har ya zo ɗaukarsa. A masallaci suka tsaya suka yi sallar asuba, sannan suka kama hanyar airport. Kiran sallah ne ya tashe ta, miƙewa ta yi tare da addu'an tashi daga bacci. Idanunta ne suka sauka akan envelope ɗin da ke kan drawer ɗinta. Hannu ta sa ta ɗauka sannan ta buɗe shi. Zaro ido ta yi ganin kuɗin da ke ciki. To wa ya ajiye wannan ɗumbin kuɗin a nan? Sai kuma ta tuna ai su biyu ne kawai a gida. Wani ɗan ƙaramin fefa ta gani a ciki, ta fitar ta karanta abin da aka rubuta a ciki. "Zan yi tafiya, ban da yawo, daga school sai gida. From Aryan." Tsaki ta yi don tunawa ta yi da abin da ya yi mata jiya. Saukowa ta yi daga kan gadon, ta shige toilet ta yi wanka da alwala. Bayan ta idar da sallah ta shirya cikin kayanta na makaranta, ta bayan gashinta ta naɗe shi sannan ta yi rolling. Jakarta ta ɗauko ta zuba takardunta da abubuwan buƙata, sai key ɗin motarta ta fito. Cereal ta haɗa ta sha, idan ta ce za ta tsaya yin girki latti za ta yi. Motar tana fake a parking space, kamar ma wanke sa aka yi yayi neat. Tana shiga ta danna remote ɗin gate ta fice. Sosai suka yi murnar ganin junansu. Hira aka shiga yi na yaushe gamo kafin suka wuce lecture hall. Ƙarfe 10 suka fito su ɗan huta kafin next class. Yasmin ne ke tsokanar Nur. Ta ce, "Amarya, kin ga yadda kika yi wani fresh kuwa? Me yayanmu ke baki sai wani sheƙi kike yi?" Dariya na ta ce, "Tab, wannan ko? Ayya Aryana sai a hankali, ko da yake Nur ɗin tamu ta daban ce, ta san yadda take yi da abunta." Murmushi kawai Nur ta yi a zuciyarta, ta ce, "Da kun san abin da ke wakana a tsakaninmu, da ba ku yi wannan maganar ba." Time ɗin next lectures ya yi suka shiga. Ƙarfe 8 PM Scotland, wani tamfatsatsen gida ne mai shegen kyau ƙirar Baturai. Zaune yake cikin kayan shan iska yana kurɓar kofi ɗinsa yana karanta wani magazine. Wayarsa ce ta fara ƙara, murmushi yayi ya ɗauka. "Ummi, good evening." Magana suka yi komai ta ce masa na ga yanayinsa ya canza. Ajiyar zuciya kawai ya ce, "Alright Ummi, ba damuwa, na yarda." Bayan ya katse kiran ya miƙe ya koma cikin gidan ya wuce bedroom ɗinsa. Ƙananan kaya ya sa da sneakers da pickup ya fito. Wata farar matashiyar baturiya na gani ta nufo shi tana murmushi. Shi kuwa oga wani tamke fuskarsa ya yi kamar bai san menene dariya ba. Tana zuwa ta wani buɗe hannu za ta rungume sa. Harara ya watsa mata ya ɗaga mata hannunsa alamar ta dakata. "Oh Aryan, you can never change. This is UK, not Nigeria. All this is normal, but you don't seem to understand." Bai ce mata komai ba har zai tafi, sai ya juyo ya ce mata, "Natasha, I am not a married man. This should not repeat itself." Yana gama faɗin haka ya juya ya yi tafiyarsa. Kallonsa ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Aryan, I've always loved you since we were in school. Why can't you just love me back? Why?" Yana jin ta ya share ta, don bata cancanci ya tsaya magana da ita ba. Tun suna school ba wani yin ta yake ba. Haka ta yi ta kukanta har ta gaji, sannan ta juya ta tafi. Shi ko yawon zagaye gari ya shiga yi, inda ya zo wani pet shop ya ga wasu ƙananan kittens kyawawa fari da orange. Dama yana son kyanwa sosai, ga su kuma jarirai, don haka sai ya ji sha'awarsu. Shiga cikin shagon ya yi, inda ya nemi a kirawo masa mai kula da wurin. Wani bature ne mai suna John ya zo suka sha hannu, sannan ya sanar da shi akan wannan kittens ɗin yake so. Nan suka gama magana. Aryan ya ce mai ranar da zai koma Najeriya zai zo ya ɗauka, a ci gaba da kula masa da su har zuwa lokacin. Kuɗi ya biya na abincinsu da sauran abubuwa, sannan ya fito daga wurin. Tafiya yake yana shakar daddaɗan iskan garin. Haka kawai tunanin Nur ya faɗo masa. Wani irin missing girkinta yake yi daga jiya zuwa yau. Ko ta ma ga saƙonsa? Ya tambayi kansa. Haka ya ci gaba da tafiya shi kaɗai har ya gaji ya dawo gida. Dan daga gobe za su fara event ɗinsu, ya kamata ya samu ya huta. Nan kuwa Nur na gani a gidan Ummi, ƙarfe 6 na yamma ita da Nana suna girki a kicin. Ummi ce ta shigo ɗauke da murmushi a fuskarta. Ta ce, "Sannunku da aiki. Nur, sannu kin ji? Gobe idan Allah ya kai mu sai ku je gidanki ke da Nana. Ku kwaso kayanki na 'yan wa'annan kwanakin da zaki yi kafin mijinki ya dawo." Kai kawai ta gyaɗa, wani kunya ya rufe ta wai mijinta. Haka suka ci gaba da girkinsu suna hira, ita da Nana suna zolayar juna.
Suna cikin girki wayar Nana ya yi ƙara, ta ɗauka ta fice tana wani kashe murya. Nur ta yi murmushi ta ce, "Ya Muhsin kenan, an iya zuba floss." Babu wani ɓata lokaci ta gama aikin abincin, dama kaɗan ya rage, don haka ta ƙarasa ita da mai aiki, suka jera shi kan dining. Washe gari bayan sun tashi a school suka wuce gidanta, inda suka kwaso kayanta wadda za ta buƙata kafin one week. Ummi ta yi hakan ne don ba za ta iya barin Nur ta zauna ita kaɗai ba a wannan tangamemin gidan. Shi yasa jiya da ta kira Aryan ta faɗa masa, duk da ta fahimci bai so hakan ba, kuma bata san dalilin shi ba, amma babu yadda ya iya, hakan ya yarda ta dawo zuwa lokacin da zai iso Najeriya. Fitowarsu kenan daga conference hall, kowa ya fito a gajiye, don ba ƙaramin lokaci suka ɗauka a cikin wurin ba. Sanye yake cikin wata dakakkiyar designer suit, black and white, ya yi kyau, ga wani baƙin shirt ɗin da ke fuskarsa. Duk yadda wasu matan suka so yin magana da shi, bai ba su damar yin hakan ba. Mazan ma manyan cikinsu ne kawai ya ba su damar yin magana da shi. Hotuna aka yi na day one ɗin activity ɗin, sannan kowa ya fara komawa muhallinsa. Wata bakar Mercedes Benz na ga ya nufa, inda wasu bodyguards ke tsaye suna jiransa. Yana isowa ɗaya daga cikinsu ya buɗe masa ya shige. A hankali suka fara tafiya, a cikin harabar gidansa suka tsaya. Buɗe masa aka yi ya fito zuwa cikin gida. Ko da ya shigo, masu aikinsa har sun gama abincin yamma, shi kawai suke jira, amma ko kallon abincin bai yi ba. A da kenan ma bai damu da abinci ba, balle kuma yanzu da aka ɗanɗana masa wani na musamman. Wanka ya shiga. A lokacin da ya fito kuma har an fara kiran sallar magariba a masallacin da ke kusa da su. Cikin gaggawa ya shirya ya fice don samun jam'i. Cikin kwanan nan da Aryan ya yi, Ummi ta lura ko sau ɗaya bata taɓa ganin ya kira matarsa ba, kuma ita ma bata kira shi ba. Nan ne ta gane tabbas akwai matsala a zamansu. Anya ba babban kuskure suka tafka a wannan haɗin auren ba kuwa? Allah kawai ta fawwala wa al'amarin. Ita kuwa Nur rayuwarta take yi hani'an, ta mamance da batun Basamude. Tana cin abin da take so, ta sha da take so, gefe kuma karatunta take yi cikin kwanciyar hankali. Yau Na'ima matar ya Sharif ta tashi da wani zazzaɓi mai zafi, wadda ya yi sanadiyar admitting ɗinta a asibiti. Bayan 'yan gwaje-gwaje da aka yi, aka gano tana ɗauke da juna biyu, kuma irin mai zuwa da laulayi sosai ɗin nan ne. Murna wurin ya Sharif kamar me? Nan da nan ya kira mominsa da ƙannensa har da Nur ya shaida musu. Su ma sun yi murna matuƙa kuma suka mata addu'ar samun lafiya. Da yamma aka sallame ta bayan ruwan da aka sa mata ya ƙare. Tun da suka koma gida sai wani nan nan yake yi da ita kamar kwai. Ko kofi baya bari ta ɗauka. Ita kuwa ta samu wuri sai zuba masa shagwaba take son ranta. Lokaci ba wuya haka kwanaki suka shiɗe. Yau Monday, kuma yau Aryan zai dawo Najeriya bayan sun gama abin da ya kai su. Tare da kittens ɗinsa da aka sa a wani basket ya taho. Yau jinsa yake cikin nishaɗi, shi ma karan kansa bai san dalilin hakan ba. Jirginsu zai tashi ƙarfe 12 PM na rana, kuma 6 hours flight ne. Don haka ya gama shirinsa da wuri, jiran lokaci kawai yake. Su Nur sun gama lectures da wuri, don haka ƙarfe 2 na rana suka dawo gida. Suna gama hutawa Ummi ta ce wa Nur, "Nur, yau ke za ki shiga kicin kuma special girki nake so ki min. I am craving something sweet, kin ji?" Da sauri Nur ta gyaɗa kai. San bata da ƙiuya, musamman ma a sa ta aiki, don ta riga ta saba a gidan mama. Bayan sallar la'asar suka shiga kicin ita da Nana, wadda surutu kawai take taya ta, don Ummi ta ce ta barta ita kaɗai ta yi girkin. Dukkansu biyun ba su san dalilin Ummi na yin haka ba, kuma Ummi bata faɗa musu ba. Ta yi hakan ne don tana ƙoƙarin daidaita tsakanin su biyun. Nur da Nana ba su da masaniyar cewa yau Basamude zai dawo. Abinci mai rai da motsi ta fara shiryawa cike da ƙwarewa. Chicken biryani, pounded yam and egusi soup da kuma pepper soup ɗin kifi ta yi. Sai snacks da drinks da kuma meat pie, samosa da cupcakes. Ta haɗa ginger juice da banana smoothie. Sai kusan bayan magariba suka kammala duk wannan girke-girken suka jere kan dining. Wanka Ummi ta sace ta yi, ta shirya cikin wani lace brown color, ɗinkin riga da siket ya zauna ɗas a jikinta. Ta yi kyau sosai cikin light makeup ɗin da ta yi. Wani tsadaddan turare Ummi ta feshe ta da shi. Sai ga matar Basamude ta fito ta yi ras, masha Allah. Karfe 6 da minti 45 na yamma, jirgin su ya sauka a Nnamdi Azikiwe International Airport. Direba ɗinsu Ummi ne ya zo ɗaukansa, don Ummi ta ce ya sauka a gidanta, tunda babu wadda zai masa girki a can gida. Ko da suka iso gidan, kowa na ɗaki an shiga sallah, Ummi ce kaɗai a falo ta fito tarbansa. Bayan an gama shigowa da kayansa, mai gadi ya shigo da basket ɗin kittens ɗin, wadda ke ta kuka a ciki. Ummi da mamaki ta kalle shi, ta ce, "To, guzurin kyanwa kuma aka yo?" Murmushi kawai yayi ya gaida ta. Bayan sun gama gaisuwa ya miƙe zuwa ɗaki, yana ta waige-waige, ko me yake nema oho. Fitowar su Nur ya yi daidai da shigarsa ɗaki, don haka ba su haɗu ba.
Kittens ɗin nan suna yawo a falo inda Ummi ke ta wasa da su. Nur na ganin su ta yi sauri ta ƙaraso cike da murna. Ta ce, "Ummina, wa ya kawo kittens? Wayyo Allah na, ina matuƙar ƙaunar su wallahi." Murmushi kawai Ummi ta yi, bata ce komai ba. Nan da nan ta fara wasa da su har da haɗa musu madara. Suna gama sha suka ci gaba da wasa da ita. Kankace mai har sun saba da ita, duk inda ta motsa suna biye da ita. Nana kuwa ko ƙwaƙwaran motsi ta kasa, dan tsoronsu take ji sosai. Nur kuwa ɗaukan su take yi tana razanar da Nana, Ummi na musu dariya. Fitowarsa kenan daga ɗaki bayan ya yi wanka ya shirya cikin jallabiya milk color. Ƙamshinsa kawai ya sanar da ita isowarsa falo. Ba ta yi tsammanin zai dawo yau ba. Wani kallon kallo aka fara yi, sun mamance da Ummi da Nana da ke wurin. Ummi ce ta yi gyaran murya, sannan suka dawo hayyacinsu. Wani irin kyau ya ga ta ƙara yi masa, ita kuma wani kunyarsa ne ya kama ta, ga wani ƙwarjini da ya mata. Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Ku zo a ci abinci." Ba su Musa ba suka nufi dining. Serving ɗinsu ta fara yi, shi kuwa ƙamshin abincin ma kaɗai ya sa yawunsa tsinkewa. Addu'a yake yi a zuciyarsa Allah ya sa ita ta dafa. Ummi ta fara bawa abincin, sannan ta bashi. Dukkansu kallonsa suke yi su ga ko zai ci, amma ban da Nur, tun da dama bai saba cin abincinta ba. Ranan ma tsautsayi ne ya sa ya ci. Ga mamakin su kuwa yana kai spoon ɗaya bakinsa, ya fara aikawa da sauran har da wani lumshe ido. Zaro ido Ummi da Nana suka yi suna kallon junansu. Aryan ɗin ne ke cin abinci har da lumshe ido? Tab! Ko Ummi da ke mahaifiyarsa bai taɓa cin girkin ta yayi santi haka ba. Yau mutumin da ko abinci ma baya gabansa balle ya ci? Kowa ya fara cin abincinsa amma banda Nur. Duk ta rasa wani nutsuwarta don nauyin cin abinci take a gabansa. Haka suka gama cinyewa, ita tana wasa da cokali cikin filet. Ummi ta lura da hakan amma bata ce komai ba. Miƙewa ta yi ta bar musu wurin. Nana ma ta miƙe ta bi bayanta tana murmushi. Miƙewa ta yi za ta bar wurin ita ma, ta ji ya ce, "Come back here." Cike da tsoronsa ta dawo ta zauna. Babu abun da ya ce mata har kusan mintuna 5. Sannan ya ce, "Wato ke baki iya gaisuwa ba ko?" Bata ba shi amsa ba, ta turo ɗan ƙaramin bakinta gaba tana wasa da yatsun hannunta. Filet ɗin abincin ya turo gabanta, ya ce, "Eat." Kallonsa ta yi sannan ta girgiza kai, ta ce, "I am full." Kamar bai ji ta ba, ya ce, "Eat else I feed you." Da sauri ta ɗau spoon ta fara ci, har ta yi rabin plate, ta sha ruwa ta ce, "Na ƙoshi." A hankali ta yi maganar amma tas a kunnensa, sai ka ce mai kunnen maciji. Kiraye-kirayen sallar isha'i ya ji, don haka ya miƙe ya fita ba tare da ya ce da ita komai ba. Binsa ta yi da kallo, can ƙasan maƙoshi ta ce, "Mugu kawai." Miƙewa ta yi ita ma ta shige ɗakinta don gabatar da sallan. Washe gari da sassafe wuraren ƙarfe 6, Ummi ta tashi su Nur a kan su shiga kicin a yi breakfast da wuri, tun da za su tafi makaranta. Normally in suka yi sallan asuba bacci suke komawa sai 6:30, amma yau ya sha bamban da kullum. Miƙewa Nur ta yi ta nufi bathroom ta kimtsa kanta, sannan ta fito. Still kayan bacci ne a jikinta, dogon wando da rigarsa. Hula ta sanya a kanta bayan ta tufke dogon gashin kanta. Nana kam tana sharar baccinta kamar ba da ita za a yi girkin ba. Kai kawai Nur ta girgiza, ta fice daga ɗakin. Kicin ta nufa tana tunanin mai za ta dafa. Can wani idea ya faɗo mata. Ta ɗebo wake ta fara surfawa da blender. Ta ɗora ruwa a wuta za ta dama kunun gyaɗa. Bayan ta gama wanke wakenta ta niƙe shi, sannan ta haɗa mai kaya ta fara suyan ƙosai. Ya yi ɓulɓul masha Allah. Tana cikin dama kunun gyaɗa ya shigo sanye da jallabiyarsa ash color. Wani irin daɗi ya ji lokacin da ya ganta a kicin tana preparing breakfast. At least yau ma he get the opportunity to eat her food. Nur kam ta mai da hankali kan abin da take yi, bata lura da shi ba. Har yanzu bai fita ba, sai kallon yadda bayan ta ke juye cikin kayan baccinta yake, kamar da niyya take yin shi. Juyowa ta yi ta ɗau flask ɗin da za ta juye kunun a ciki, ta gan shi a tsaye. Da sauri ya kau da kansa daga kallonta ya nufi fridge, ko mai zai ɗauka oho. Shi kam ya ma rasa mai zai ɗauka, sai faman dube-dube yake. Nur kuwa tana tsaye tana kallon ikon Allah. Ta ce, "Do you need something?" Da sauri ya juya ya ce, "Haɗo min kofi ki kawo min yanzu." Yana gama faɗin haka ya fita har yana haɗa hanya. Bayan ta gama zuba kunu a flask ta haɗo masa kofi ɗinsa. A hanya ta ci karo da Ummi. Tambayar ta ta yi ina za ta. Ta ce, Dama ya Aryan ne ya ce na kai masa kofi." Karon farko kenan da ta furta sunansa. Murmushi kawai Ummi ta yi ta bata hanya ta wuce. A bakin ƙofar ɗakinsa ta tsaya, bata taɓa shiga ɗakinsa ba ko a gida. Addu'a kawai ta shiga yi Allah ya sa kar ya mata wani muguntan. Knocking ta yi, amma babu amsa. Can ta ji ya ce, "Who is there?" A hankali ta ce, "Ni ce." Bai bata amsa ba har ta fidda rai zai yi hakan. Har ta juya za ta tafi, ta ji an buɗe ƙofar. Juyowa ta yi ta gansa a tsaye.
Miƙa masa coffee ɗin ta yi, amma ya ƙi karɓa, sai ma juyawa da ya koma ciki. Turo baki ta yi ta bi bayansa. A gefen gado ya zauna, hannunsa ɗauke da waya yana dannawa. Tsayuwa ta yi tana jiran next command ɗinsa, amma shiru. Agogon da ke ɗakin ta kalla, ta ga 8 saura. A ɗan shagwaɓe ta fara cewa, "Kawai, kawai za a sa mutum ya yi lecting lectures." Ɗagowa ya kalle ta yana mamakin wannan yarinyar. Komai sai an yi masa shagwaba? Lallai akwai matsala. Kallon ta ya shiga yi tun daga sama har ƙasa, kafin ya ce, "What did you say?" Kyam ta yi da bakinta, kamar ba za ta yi magana ba. Can kuma ta ce, "Ga coffee ɗin." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Naku ne a koda yaushe, Mutta.